Allah. Kuma ita ce farkon mace da manzo Allah ya aura budurwa, kuma ita ce ƙarshe, dan bai ƙara auren wata budurwa ba in ba Aisha ba. Ita kaɗai ce manzo Allah ya aure ta budurwa tana shekara 6, ta tare a gidansa tana shekara 9 a wata ruwaya. Wata ruwaya kuma ya aure ta ne tana shekara 9, ta tare tana shekara 11. Sanda manzo Allah sallallahu alaihi ma yayi wafati bata wuce shekara 18 a rayuwarta ba. Bata wuce shekara 18 ba sai da tuna Aisha. An tambayi manzo Allah wa ka fi so, yace Aisha. A cikin mutane mazaje ake nufi, yace babanta. Sai da tuna Aisha ita kadai ce wadda aka faɗa mata magana cikin matan manzo Allah, Allah ya saukar da illal lati barra'aha Allahu, wadda Allah ya saukar da kubutarta, innal ladzina ja'u bil ifki usbatun minkum la tasibuhu sharrun lakum bal huwa bi khairun lakum. Ita ce Allah ya saukar da kubutarta a cikin suratu Bara. So da haka ɗaya ce daga cikin matayen manzo Allah sallallahu alaihi wasallama wadda yanzu haka annabi a ɗakin ta yake, yanzu haka babanta yana tare da manzon Allah, yanzu haka annabi ya kusanta a cikin dukkanin mataye. Amma tare da haka wata falala da Allah ya bawa Fatima, to ita kuma sai ake cewa fudulan nisa wal mubtada taqaddumu zahra'i walau ala Maryam lil garra'i. Ta sa malai suke ta samun saɓani tsakanin Sayyidatina Aisha da Sayyidatina Fatima wace ce gaba. To sai duk suka galabatar da cewar Fatima gaba take da Sayyidatina Aisha. Me isa? Saboda ta tsoka ce daga jikin manzon Allah. Fatima ko wata Aisha wata personal soyayya ce da manzon Allah yake yi mata. Saboda haka dai a cikin mata daga Fatima sai Aisha. A wasu matan kuma suka ce a ai na Khadijatul Kubra ma gaba take da Fatima, duk da ba taɓa yin sallah ba, ba taɓa yin aikin hajji ba saboda matsayinta. Dan an tambayi manzo Allah na faɗi Aisha tana gaya masa wai har yanzu ma zulta tabtau hazihi almar'at, har yanzu baka gushe ba kana ambaton wannan tsohuwar. Faqad abdalaka Allahu khairan minha, gashi Allah ya baka wadda tabita. Sai ce la ya Aisha, kalla fa wallahi ma abdalani Allahu khairan min Khadija. A dakata Aisha, tsaya matsayinki, wallahi har yau Allah bai bani kamar Khadija ba. Aisha ta yi shiru daga wannan magana. Ƙawayen Khadija ta gani sun shigo, annabi ya tashi da karsashi saboda husnul ahadi irin na manzon Allah. Ba kai masa alheri ya manta. Ƙawayenta ta ga ya tashi yana ta musu hidima a cikin gida. Sai da suka fita, a Rasulullah, wannan a cikin dangin ka suwaye? Sai ce ina innahunna ya'tina ayyama Khadija. Ƙawayen Khadija ne suna zuwa mun lokacin Khadija tana nan, suna zuwa sai suka tuno mun da tsohuwar soyayya. Sai Khadija ta motsa mun a zuciyata. To har yanzu baka daina tuna wannan tsohuwar matar ta? Yace kai na ka ta Aisha, har yanzu Allah bai canja mun wata ba.